Jama'a masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da ƙara kasance da ku a da cikin shirin namu na Cikin Lafiya na wannan rana, wanda yau a cikin shirin namu za mu yi ɗaya daga cikin abin da ake ce mai wato gasasshen kifi. Ma'ana gasasshen kifi, kifi yana wahalar da mutane musamman wajen gashi. Za ki ga kin gasa nan nan ya wato ƙone ko ya babbake. Gashi ana duba abubuwa guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Ma'ana dole a duba wuta, sannan a duba wani irin kifi za a gasa, sannan a duba wani irin spices za a sa mai, sannan a duba yanayin man da za a shafa mai a jikinsa. Shi ma yana ɗaya daga ciki. Akwai kifin da za a haɗa sauce, bayan an gasa sai a shafe shi da shi. Akwai kifin da lokacin da ake gasawa za a sa mai sauce sannan a ci gaba da gashi. Akwai kifin da gaba ɗaya za ka haɗa mai komi da komi ne, ka naɗe shi a foil paper sannan ka gasa shi. To yau a kifin da za mu yi, za mu nuna muku yadda za a gasa, bayan an gasa sannan me, sannan a ɗan haɗa sauce ɗin da za a sa mai idan an ga dama. Idan an ga dama kuma za a iya cinsa a haka. Wannan kifi ba wani kifi ba ne ba illa giwar ruwa. Giwar ruwa, wannan ita ce giwar ruwa kamar yadda ake gani. So za mu yi bayanin yadda ake gyara ta. Za ku ga a hankali yadda za mu gyara wannan kifi. Idan muka gyara, za mu zuba mai wato ɗanɗano da gishiri da mai kawai a gasa shi. Kina yin haka kin gama wannan gashin. Wannan gashin za ki iya cinsa da shinkafa, za ki iya cinsa da duk abin da ranki ke so. In kin ga dama a haka ma ya halatta a ci shi. Illa dai in kina son yaji, in kin gama sai ki barbaɗe shi da yaji ki ci shi. A bi mu a ga yadda za mu haɗa wannan kifi.
Jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka gyara wannan kifi, inda muka tsatsaga wato tsakiyar shi. Tsaga tsakiyar shi zai taimaka ɗanɗanon da aka zuba ya shiga ciki ya ratsa ko'ina da ko'ina, kasancewar tsoka ce mai cikus. Na ɗaya kenan. Na biyu, an ga yadda muka samu mai muka ɗan sa, amma kafin mai an sa gishiri ko? So in son samu ne yadda kika mai haka ɗin nan, ki bari ya bushe har tsawon minti 45 kafin ki fara gashi. Idan kuma kina so kina sauri, to alal larurati sai ki gasa a haka, amma dai gaskiya son samu ne ki bar shi ya wannan ɗaukar wani lokacin da muka faɗa zai taimaka wajen ɗanɗanon har ƙayar. Idan ka ɗan fasa ta alaji za ka ji kwas, za ka ji ɗanɗanon ya ratsa har cikin ƙwaƙwalwar kan kifin kenan. Sannan an ga yadda muka buɗe bakinsa muka ɗan ɗiga mai kaɗan, shi ma wannan yana ba da ma'ana sosai a wajen gashi. A bi mu a hankali za a ga yadda za mu gasa wannan kifi.
Batiri ya ɗauke amma.
To jama'a, an ga yadda muka kammala wannan kifi kamar da ake gani. Yawwa, gashi nan ya riga ya gasu. To kamar dai muka bayani, gashin kala kala ne. Akwai na oven, ma'ana wuta a sama wuta a ƙasa. Ki tabbatar oven ɗinki mai bona biyu ne. Idan kuma mai bona ɗaya ne, za ki bar shi ya yi zafi tsawon minti 10 sai ki sashi a ciki. Idan electric ne ko gas, 15 minutes ya riga ya wadatar. Idan kuma baki da shi da gawayi zaki gashi, to abin da zaki shine ki tabbatar gawayin ki ya kama bai ɗaya, sannan ki dan shafa mai, ki tabbatar man jikin kifin kun gan shi. So yanzu wannan ya riga ya gasu. An rasa dai wanda zai ɗanɗana.
Ya za ka ce ba bako, gashi bako ya zo wannan irin kai.
To jama'a masu kallon mu, kar ku yi mamaki.
Yawwa.
Eh, kanshi ne ya kira shi, wallahu alam.
Ai shi ne koro ni na ji ana ba bako, na ce bari in zo in zama bakon shiri.
To bismillah, bismillah. To bismillah.
Bismillah. Masha Allah. Ana ƙari?
To jama'a, kun dai gan da ya ƙara ya ci, wai ƙari yake nema, ƙarin kuma sai a mafarki zaka kasa.
Ana ƙara?
To duka duka na muka kashe namu na yau, a cikin da mu a cikin wannan tasha mai albarka wato Africa TV 3. Assalamu alaikum wa ila liqa.